لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. A yan uwa masu albarka, yau muna ƙarshen yammacin Lahadi wanda yake shine 20 ga watan Rabiul Awwal, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina hijira na shekara 1444, wanda ya yi daidai da 16 ga watan 10 miladiya shekara 2022, rana da lokaci da muke karatun littafin Muwatta ta Imamu Malik. Allah ya ƙara jaddada rahama a gare shi. Muna addu'a kamar kullum dai Allah Ubangiji ya ci gaba da sanya mana albarka a wannan majalisi namu, ya amshi dukkan ayyukan da muke gabatarwa a matsayin aikin ibada, ya nauyaya mizaninmu da shi, kurakurai Allah Ubangiji ya yafe mana. Karatunmu da rana ita yau mun karkare abin da yake da alaƙa da abin da ya zo game da kakkasa Alƙur'ani don mutum ya samu sauƙin sauke shi bisa wasu kwanaki da abin zai masa sauƙi. Yau za mu shiga babu ma ja'a fil Qur'an. Na'am, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. باب ما جاء في القرآن. حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن عروة بن الزبير عن عبد الرحمن بن عبد القارئ أنه قال: سمعت عمر بن الخطاب يقول: سمعت هشام بن حكيم بن حزام يقرأ سورة الفرقان على غير ما أقرأها، وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم أقرأنيها، فكدت أن أعجل عليه، ثم أمهلته حتى انصرف، ثم لببته بردائه، فجئت به رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت: يا رسول الله، إني سمعت هذا يقرأ سورة الفرقان على غير ما أقرأتنيها. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أرسله. ثم قال: اقرأ يا هشام. فقرأ القراءة التي سمعته يقرأ. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: هكذا أنزلت. ثم قال لي: اقرأ. فقرأتها. فقال: هكذا أنزلت، إن هذا القرآن أنزل على سبعة أحرف، فقرؤوا ما تيسر منه.
Na'am, babu ma ja'a fil Qur'an. Wannan babi zai magana akan wasu abubuwa da suka zo game da Alƙur'ani, game da ƙira'o'insa mabambanta, da kuma yadda wahayin saukar da shi ya kasance, da kuma wasu daga cikin abubuwan da suke da alaƙa da shi, hatta sujuda da makamantansu. Babi na farko, haddathani Yahya an Malik an Ibn Shihab an Urwa ibn Zubair an Abdurrahman bin Abdul Qari annahu qala sami'tu Umar ibn al-Khattab yaqulu. Naji Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yarda, yana cewa sami'tu Hisham bin Hakim bin Hizam.
Naji Hisham dan Hakim, shi kuma ɗan Hizam, sahabi ne, sannan mahaifin nasa ma sahabi ne. Ya ƙara'u suratul Furqan, na ji shi yana karanta suratul Furqan. Na kowa da ke gaban shi Furqan ne ko? Babu wanda ke da Ahzab, duka Furqan ne ko? To wannan shine abin da ya tabbata. Akwai inda ya zo da maganar Ahzab, amma Furqan shine abin da ya tabbata. Ghalat ne wanda ya zo da Ahzab. Na ji shi yana karanta suratul Furqan ala ghairi ma aqra'uha, sabanin yanda ni nake karantawa. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama aqra'aniha, kuma ni ɗin nan annabi ne ya karantar da ni, amma shi wancan bai san wa ya karantar da shi ba ko? To kuma na ji yana karantawa sabanin yanda annabi ya karantar da ni. Fakittu an a'jala alaihi, sallah yake yi, ya ce kaɗan ya rage in yi garaje a kan shi, in kasa haƙuri ma ya kammala sallah. Yace na kusa in gaza yin haƙuri in ƙyale shi ya kammala sallah, saboda na ji kawai ana jagwalgwala ƙur'ani. Kamar yanzu ne kai a matsayinka na masanin ƙur'ani, gwargwadon abin da ka sani, ka ji ana wasa da shi, to za ka ji kamar ana tsikaran naman jikinka ne. To saboda haka sai ya ji kawai kamar ana tsikaran jikin shi, ya gaza haƙuri, amma ya ce na daure, thumma amhaltuhu, na ɗan ɗaga mishi ƙafa, na jinkirta masa, hattan sarrafa, har sai da ya kammala sallah ya sallame. Thumma labbabtuhu biridaihi, sai na ci kwikwiye shi. Labbabtuhu shine ka kama, tunda kun san mayafi ne, a kamo nan gefen, a kamo nan gefen, a kawo su wuya, sai a shaƙe ka, shine labbabtuhu. Yace sai na ci kwalarsa. To amma su da ke ba kwalar ake ci ba, akwai mayafin, sai an kamo nan an tattaro shi, to sai aka ci kwalar tashi, tunda a kwalar ba komai, mayafi ne. To sai ya hada ya hada, sai ya ci kwalarsa. Mun fahimta yadda ma ba zai gudu ba, ba zai ƙwace ba. Faji'tu bihi Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, sai na kawo shi gaban annabi sallallahu alaihi wasallam. Faƙultu, sai na ce, ya Rasulallah, ya manzan Allah, inni sami'tu hadha, lalle ni na ji wannan, ya qara'u suratul Furqan, yana karanta suratul Furqan, ala ghairi ma aqra'taniha, ba irin yanda kai ka karantar da ni ba, sabanin yanda kai ka karantar da ni. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce, arsilhu, to sake shi mana ya dan sha iska. Alaramma gangaren, to dan sake shi ya dan shakata. Sai ya sake shi. Thumma qala, sai annabi ya ce, to iqra ya Hisham, kai Hisham da aka kawo karanka, to karanta in ji yanda ake tuhumar ka, ya ka karanta din. Faqara alqira'ata allati sami'tuhu, sai ya karanta irin yanda na ji shi yana karantawa a sallan nan, ya qara'u irin yanda na ji yana karantawa. Ina jira kawai in ji ne ya gama a ce wannan kuskure ne. Ya ce amma abin mamaki, yana gama karantawa, faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, haka za unzilat. Annabi ce yanda ya yi ɗin daidai ne, Alaramma, haka ya saukar. A su halinsu ba haka wanda ba maganar ya rama ba ne, duka ƙoƙarin maslaha ake yi. Annabi ce haka aka saukar kuma haka take. Sun maƙala li, sai annabi ce mun, to iqra, ce to kai ma gangaren karanta. Yanzu shi gashi nan nashi an riga an yi certifying, to kai karanta naka. Ya ce faƙara'tuha, ni ma na karanta irin yadda na iya. Faƙala hakaza unzilat, annabi ce haka aka saukar yadda kai ma ka karanta. To inna hadha alqur'ana, lalle shi wannan alqur'ani, unzila ala sab'ati ahrufi, an saukar da shi ne akan harufa guda bakwai, ko akan nau'in karatu ko salon karatu ko kira'o'i guda bakwai a dunkule.
Malamai suna da maganganu akan abin da ake nufi da sab'ati ahruf. Akwai wurin da ya zo ma thalatha ahruf. To sab'ati ahruf wato haruffa guda bakwai, ba ana nufin cewa kowace kalma za ka iya karanta ta sau bakwai ba ne. A'a, an yi amfani da nau'i na salal Arabiya kamar nau'i nau'i har kala bakwai. Mun fahimta? Yanzu kamar mu ne a Hausa a ce akwai Hausa bakwai ko? To sai a yi wani littafi wanda ya haɗa duka waɗannan Hausar kala bakwai, saboda a tafi da mene? A tafi da kowa. To amma duk inda aka samu saɓani a lokacin da ake haɗa Ƙur'ani, kamar yadda za mu yi bayani gaba kaɗan, to sai annabi sai a ce musu to ku tafi akan lughatu Quraish. In an zo wani wuri an samu saɓani, wayancan suna cewa kaza, wayancan suna cewa kaza, to sai a tabbatar wurin compiling ɗinsa akan lugar da Qurayshawa suke karantawa. To saboda haka sai annabi ce mishi to haka aka saukar da Alƙur'ani. To kun ga wannan abin da ya faru lokacin Umar, lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a lokacin bai yawaita ba. To amma lokacin Uthman dan Affan irin wannan din shi ya yawaita. Shi yasa a tarihin musulunci akwai abin da ake ce ma jam'ul Qur'an, shine tattara alqur'ani, compilation na alqur'ani. An yi shi lokacin Abubakar kuma an yi shi lokacin Uthman. Lokacin da aka shi lokacin Abubakar, abin da ya sa aka yi shi shine jin tsoron kada mahaddata su ƙare ƙur'ani ya yi nisa. Lokacin da aka tafi ma'arikatul Yamama, lokacin Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhu, yaƙin Musailamatul Kazzab kenan, an kashe mahaddata 70 zuwa sama, akthar min 70. Da sai Umar dan Khattab sai zo wurin Abubakar ya ce ina ba da shawara, kaga yaƙin nan fa an fara ne, ci gaba za a riƙa yi, to kada a wayi gari mahaddata su yi ƙaranci, ƙur'anin ya yi ma mutane nisa. Ina ba da shawara a haɗa kwamiti da zai zo ya tattara ƙur'ani a yi compile ɗin shi a matsayin littafi guda ɗaya. Kusan sanda annabi ya rasu aka tattara dukkan ababen da aka rubuta ƙur'ani, kama da kan ganye da ƙashi da dutse da makamantansu. To sai aka kawo su wuri guda, sai aka ɗaure su, sai aka ajiye. Wayancan ayoyin suna jikin ganye daban-daban, wayancan suna can. Ka duba yawan ƙur'anin nan ta, amma a wawwatsa a wawwatsa aka tara su, aka ɗaure su da wani abun ɗaurewa. Kun ga idan wani abu ya ɓace a ciki, to ba za a samu complete ƙur'anin rubutacce ba, sai dai haddatacce akan mutane. To su kuma mutanen sun fara ya tasallaluna, suna tafiya. Da ya kawo ma Abubakar wannan shawarar, sai Abubakar ya ce tab, in yi bid'a, abinda annabi bai yi ba a rayuwarsa, a zo a tattara ƙur'ani, ni in ce a tattara ƙur'ani? Abubakar ya ce gaskiya shi ba zai yi ba. Umar ya ci gaba da gaya mashi dalilai da hikimar da ke cikin haka. Ya ce ba a ɗauki lokaci mai tsawo ba sai Allah ya haska mai ƙirjinsa, sai ya gamsu da maganan Umar. Nan take aka haɗa kwamiti, aka ɗauko Zaidu ɗan Thabit, aka ce ya yi leading wannan team ɗin na haɗa ƙur'ani. Shi ma Zaidu ya ce ina, ya ce ni wannan maganar da kake min ta fi nauyi a kaina fiye da ka ɗauko dutse ko duniyan nan ka ɗaura min a kaina. Ta yaya za ka ce yanzu yin aikin haɗa ƙur'ani bayan annabi bai yi ba? Ƙarshe dai aka ta bashi baki har ya gamsu, shi ma ya yi accepting. Shine sai aka je aka haɗa ƙur'ani, aka rubuta shi a wuri guda. Ba a samu laqad ja'akum rasulun min anfusikum ba zuwa ƙarshe sai a wurin wani sahabi guda ɗaya. Wa zai tuna mana sunan shi? Shi kaɗai ne aka samu wannan wurin a cikin document ɗinsa. Ba ana nufin kuma ƙur'anin ya ɓace a ƙwaƙwalen mutane ba, akwai shi, amma abin da aka yi amfani da shi wurin haɗawa sai abin da yake ga haddatacce kuma rubutacce, sai a yi documenting. Haddatacce kuma rubutacce, ba a relying da guda ɗaya, dole sai an haɗa guda biyu. To aka samu kuma ga haddan laqad ja'akum zuwa ƙarshe, amma babu rubutacciyarta, sai a wurin Abu Khuzaima al-Ansari, a wurin shi aka samu wannan laqad ja'akum zuwa ƙarshe. To sai aka yi, to amma an yi shi ne akan duka wayannan ƙira'o'in. Duk wata ƙira'a is applicable A wannan rubutun. Duk ƙira'ar da kake yi, wannan ƙur'anin kana iya amfani da shi ka karanta. Haka aka yi, Umar ya tafi, Abakar ya tafi, Umar ya zo mulkin shi ya gama, duk ba rikici. Sai lokacin Uthman. To shi kuma sai aka tafi yaƙin da aka yi na Armenia da kuma Azerbaijan. Mun gane ko? Wanda Armenia kaman former Soviet kenan, former Soviet, wanda da ita da Azerbaijan suna da boda. Ba yaƙin da aka yi 1918 zuwa 1920 ba, ba wancan ba. Wancan ai daga baya ne ya faru. A wannan tun zamanin Uthman. To a lokacin da aka je cin garin a matsayin ya dawo garin musulunci, to sai zama mutane daga garuruwa daban-daban sun amshi musulunci. Kuma bayan annabi ya rasu, sahabbai sun yaɗu a sassan duniya. Su 'yan nan garin sun yi ƙur'ani ne da irin ruwayar da sahabi ya karantar da su. Su ma 'yan can da ita suka iya, 'yan can da irin tasu suka iya. To sai yaƙi ya zo an haɗu, sai aka haɗu mutane daban-daban. To he zaman ana limanci group group haka, sai wani ya ji saɓanin abin da suka iya a garinsu. Sai aka kusa a yi yaƙi, ana nema a kafirta juna ma, ana kuwa ƙur'anin nan naku ba na annabi ba ne, mu da sahabi ya karantar da mu. Sai aka samu wannan saɓanin. To shine sai Abu Huzaifa al-Yaman sai ya zo ya samu Uthman ya ce, ina ganin fa a je a kwato ƙur'anai da suke hannun mutane, sai a zo a yi standardizing. A nan aka samu standardization na alƙur'ani. A dawo yanzu a rubuta shi a mode of recitation guda ɗaya. A ba da yaren ƙurashi ba, ai an riga an wuce wurin. Yanzu a zo a rubuta shi a mode of recitation guda ɗaya, ta yadda dukkan duniya a wannan lokacin zai zama shine constitutional Quran da za a riƙa karantawa. To shine sai aka amshi dukkan sauran ƙur'anai, sai aka ƙona. Sai aka wannan wanda aka rubuta na lokacin Abubakar, sai aka ɗauko, sai aka yi standardizing ɗin shi a ƙira'a guda ɗaya. Sai aka rubuta ar-rasmul Uthmani. Za ku ganin shi har yanzu a cikin wasu masahif ko? To tun a wannan lokacin sai zama rasmul Uthmani. Wannan shine kwafi na ƙur'ani na Uthman wanda a hukumance ake karanta shi a duniyar musulunci, don a haɗa kan mutane akan ƙira'a guda ɗaya. To irin wannan abin da ya fara faruwa lokacin manzon Allah, to lokacin ba yawa. To irin shi ne ya zo ya faru da yawa a wancan lokacin. Ana nema a kafirta juna, ana nema a yi rikici. To sai aka yi daga baya kuma, bayan ilimin ya samu ga kowa da kowa, sai malamai suka riƙa rubuce-rubuce akan ƙira'at ɗin nan har aka same su yanzu a yanda suke. To har a yanzu yanda muke fa, idan ka samu wanda bai san wata riwayar ba ya ji wani na yin ta, za ka rantse ƙur'anin ake ɓata. Ba sai kayan nisa ba, wanda muka saba da su iyaye da kakanni, Hafsu da Warshu. Yanzu wanda yake wata tsangaya bai saba da jin Hafsu ba, Warshi kawai ya sani. In ya zo ya ji kana yi, akwai wuraren da zai iya cewa zai ma gyara. Kuma zalika mablaghuhu min alfahami wal ilmi, iyayensa yake yi. Kai ma da in ka ji suna yi lokacin da baka san Warshin ba, kawai kana ɗauka duk ɓatawa suke yi, tunda ba su iya tajwidi ba, to ƙur'anin ma ba su iya ba. Bayan kuma su ma suna kan mene? Suna kan daidai. To kenan mun gane bambancin da jam'ul Qur'an lokacin Abubakar da kuma jam'ul Qur'an lokacin Usman, da abin da yasa aka yi shi lokacin Abubakar da kuma abin da yasa aka yi shi lokacin wane? Lokacin Usman. Yanzu zan ba ku aiki ƙarƙashin wannan. In Allah ya kai mu sati mai zuwa ko karatu mai zuwa na littafin, ku kawo mun dalilai da suka sa ba a yi compiling Quran as a single book ba lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Me yasa ba a yi shi ba a lokacin Annabi, sai bayan Annabi ne aka yi compiling ɗinsa, aka jama'a shi a wuri guda? An kiyaye tambayan da kyau? An kiyaye da kyau? To ita nake so a kawo mun, dan akwai an rubuta, suna nan a rubuce a cikin takardun. Yi ba ce kai googling ba, Prof Google.
Zan iya ba da ɗaya.
Ba da ɗayan to.
Saboda ya Rasulallah yana nan a raye, kila wahayi bai daina.
To bayan Ƙur'anin ya cika an ce to yanzu an gama, ba ƙari ba rage.
Tsakanin abu da kwana 10 ne tsakanin gama wahayin da rasuwar manzo.
wahayin Kwana 10 ne? Haka ne ko? To shi kenan, a dai ji mun dai academic research a kan shi, a bani technical bayani. Amma wannan bayanin an kamo hanya. Allah ya samu dace. Dalilin sa nake so mu mai da hankalinmu wurin yana da muhimmanci, don wani zai nuna maka cewa kuna cewa kaza bidi'a ne, kaza bidi'a ne, to ai kaza ma bidi'a ne, ai lokacin annabi ba a yi ba, ai kaza, ai kaza. To malamai sun riga sun yi rubuce-rubuce akan wannan. Allah ya sa mu dace. To kun ga a lokacin Usman ne aka ci su Azerbaijan da Armenia, aka shigo da su cikin musulunci. Wurin na kusa da wani yanki yake yanzu? Asia ne. Yana kusa da wata ƙasa, Turkey. Malami, yana kusa da Turkey ne ko? Kuma su Azerbaijan a yanzu a tarihin duniya su suke da highest population na 'yan Shi'a in ka cire Iran. Suna da masu baƙaƙen kayan nan sosai. Alaramman wadda jamuje.
وحدثني عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إنما مثل صاحب القرآن كمثل صاحب الإبل المؤقلة، إن عاهد عليها أمسكها وإن أطلقها ذهبت.
Na'am. نعم. وحدثني عن مالك النافع عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: إنما مثل صاحب القرآن كمثل صاحب الإبل. Lalle kwatankwacin makarancin Alƙur'ani, karatun nan musamman hadda, to hadda abin da ba haddan ba ma in an karanta shi yayi laushi, to kwatankwacin mai karanta shi kamathali sahibil ibil, kaman kwatankwacin mai kiwon raƙuma ne, wanda yake kiwon raƙuma. Kun san a cikin dabbobin da ake kiwo, to kiwon raƙumi ya fi wahala akan kiwon shanu, su kuma sun fi wahala akan na wayannan dabbobin. Shi sa zaka samu annabawa mafiya yawancin su kiwon da suka yi na alghanam suka yi, ba su na wayancan ba. Dan in zaka yi kiwon wayancan, sai wani lokaci sai ka yi kaman ka ci kai. Don wani lokaci za ka riƙa ihu ne kana abubuwa ta yadda za ka samu ka sarrafa su, sai ka ɗan riƙa ɗabi'a irin tasu wani lokaci. Fulani su yi haƙuri. To za ka samu sukan tasirantu da wani abu irin nasu. Amma mai kiwon 'yan ƙananun za ka samu yana samu ya fi natsuwa da kwanciyar hankali fiye da wayancan. To makiyayi shi zai fi gane kwatancen yadda ya kamata. To sadaka kamar mai kula da su ne. Su kuma wannan raƙuman al-ma'aqalati ne yake a naku? Haka yake? Mu'aqqala, wayanda aka ɗaure su, ɗaurarru. In ahada alaiha, in ya ci gaba da ɗaurewan, to amsakaha, zai riƙe wayannan dabbobin da yake kiwo, a ɗaure suke. In ya ci gaba da riƙewa bai ƙasa a gwiwa ba, to shikenan amsakaha, zai riƙe dabbobin. Amma wa in atlaqaha, idan ya sake su, ya ce kai ainihin an daɗe ana yi, su ma ai ya kamata inda sabo, ai bai kamata su gudu su ƙyale ni ba. Ya ce ai dabba tana sabawa da mutum ko? To ban da wannan, kana sakinta to za ta mene? Za ta wuce. To haka ma Ƙur'ani yake. Din da kake ganin ka saba kana cin shi, kana cin shi, in ka ɗan mai ban iska, to zai gaya maka shi ne, zai gaya maka shi gagara ba ɗau ne. Kana cin nashi ma kullum ya tashi taɓa ka, in ya ɗan gwaguye ka, za ka ji cewa anya wani laifi ma kama Allah ne wani lokaci. Wani lokaci sai surar da kake ganin ma ka rena tana da laushi, kuma ka ma yi muraja'anta ma, kawai sai ka zo ci, kawai sai ta riƙe ma wuya. Shi wannan Ƙur'ani, amma dai sunnarsa shine yau da gobe a yi ta yi, shi ba a gamawa, ba a gamawa. Sai ka karanta na ƙarshe a ce maka iqra warattil wartaqi.
To a wannan lokacin ne in ka karanta ka kana ta sama, kana ta sama, kana ta sama. Musan game ɗin nan tunde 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 ko? To za ka riƙa sama fiye da haka. To lokacin da ka kai peak, to a lokacin aka gama, hankali zai kwanta. A lokacin hankali zai kwanta. Sai Qur'ani ba ɗan yayi ba ne, ba ɗan lokaci ba ne. Yin shi ake, yin shi ake. Kuma kai ta roƙon Allah, Allah ya sa maka son shi da ƙaunar shi. Kai ta roƙon Allah. Allah ya sa mu dace. Malam, a nan ka tsaya? To mu ci gaba.
وحدثني عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم.
Na'am.
أن الحارث بن هشام سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم: كيف يأتيك الوحي؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أحيانا يأتيني في مثل صلصلة الجرس وهو أشد علي.
Shadduhu. Ko babu huwa nan?
وهو أشده علي.
Shadduhu.
فيقسم عني وقد وعيت ما قال. وأحيانا يتمثل لي الملك رجلا فيكلمني فأعي ما يقول. قالت عائشة: ولقد رأيته ينزل عليه في اليوم الشديد البرد فيقسم عنه وإن جبينه ليتفصد عرقا.
Fa'a'i. Na'am. وحدثني عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وآله وسلم تكي أن الحارث بن هشام، للي حارث بن هشام اللي قال مسير ده، سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم يا تنبي النبي تيوا: كيف يأتيك الوحي؟ ويتيايا wahayi yake zuwa maka? A wani yanayi wahayi yake zuwa maka? Annabi sallallahu alaihi wasallam ce: ahyanan, wani lokaci, ya'tini, wahayi yakan zo mun, fi mithli salsalatil jarasi, kaman kwatankwacin ƙaran ƙararrawa. Sautin ƙaran ƙararrawa shi ba a jin shi idan ka kaɗa shi sai wannan ƙaran ya biyo bayan wannan ƙaran. Ya sha bamban da ƙaran muryar mutum da za ka riƙa jinta cikin sauƙi. Amma ƙaran ƙararrawa za ka riƙa ji akwai ɗan iz'aj, akwai ɗan sama da ƙasa, sannan kuma da ɗan damuwa a ciki, tunda in wancan ya buga ne ya ƙara dawowa ya buga, sai ta baka wani ƙara wanda yake mai ɗan firgitarwa haka, sannan kuma da ɗan wani eko a tare da shi, saɓanin magana da mutum zai riƙa yi. To kamar a irin wannan yanayin yake zuwa mun wani lokaci, kuma a irin wannan ɗin wa huwa ashadduhu alayya, shine the highest level na wahayi da yake ma annabi wahala in aka zo mai da shi. Ya ce fayafsimu anni, sai wahayin ya yanke daga gare ni. Ma'ana idan an gama kenan, duk wannan nauyin da abin da ya rufe ni sai zama ya yanke daga gare ni, an gama wahayin kenan. Wa qad wa'aitu ma qala, sai zama duk abin da kuma ya faɗa kuma na haddace, na kiyaye. Shine inna sanulqi alayka qawlan thaqilan. Wani lokaci an zo mashi da irin wannan wahayin yana kan dabba, ita karan kanta dabban sai da ta ci ƙasa, da nauyin wahayin da nauyin annabin ya gagare ta ta riƙe. Ka kwatanta ka ji irin nauyin da annabi yake ɗauka na wahayi. Shi yasa Allah ya gaya mishi ya shirya, inna sanulqi alayka qawlan thaqilan. Qur'ani lamarin shi ya wuce yadda muke tunani. Mu duba fa yadda annabi ya ɗauko mana shi a wahayi, amma kai ka zo kana riƙe shi carelessly haka, saboda ba kai wahayin ya sauka a kanka ba. To dole ne a girmama shi. Nau'i na farko kenan. Ya ce wa ahyanan, kuma wani lokaci ya tamathalu li almalak, wani lokaci mala'ika Jibril sai ya zo mun a siffa irin ta rajulan, irin siffa ta mutum, sai ya zo kamar mutum.
Fayukallimuni, sai ya yi mun magana, fa'a'i ma ya ƙulu, sai in kiyaye dukkan abin da yake faɗa mun. Zai iya zuwa a yanayi wani lokaci na mutum, kamar yadda ya zo a hadisi na biyu, kun ga ittala alaina rajulun, duk da yake a nan ba ƙur'anin ya kawo masa ba. To wani lokaci zai zo masa irin yanayi na mutum. Wani lokaci kuma yakan zo masa kawai zai ga wani abu ne kamar wani abu invisible haka, kawai sai ya ga wani figure of light, shikenan sai saƙon ya zo masa sai ya ɗauka, ba tare da ya zo a sifa ta mala'ikan ba, ba tare da ya zo a sifa ta mutum ba. To yakan zo mushi a yanayi daban-daban. Ya ce walaƙad ra'aituhu, qalat Aisha ko take cewa walaƙad ra'aituhu, haƙiƙa na ga annabi yanzilu alaihi fil yawmi shadidi albardi, wahayi na sauka a gare shi a wani yini mai tsananin sanyi, fayafsimu anhu, sai ya zama wahayin ya yanke daga gare shi, ma'ana mala'ikan da ya zo da wahayin ya gama saƙon ya tafi, wannan nauyin na amsan saƙon sai ya zama ya sake shi, ya dawo a normal yanda yake. Aisha ta ce wa inna jabinahu, sai ga goshin annabi la yatafassadu araqan, yana ta bubbugo da jibi, zufa tana fitowa a yini mai tsananin sanyi. Duk wanda ya je garin Madina lokacin da ake sanyin nan, to zai iya fahimtar me ake nufi da tsananin sanyi. Tsananin sanyin kamar nan bai kai na can ba. Za ka iya zuwa Madina shekaru da yawa, amma ba ka yi dace da lokacin sanyin nan ba, ko ka dace da wani lokaci da ake tsananin zafi, to ba za ka fahimci abin sosai ba. To irin wannan sanyin ba maganan ma ɗumin kake nema ma ka samu ka yi. To amma a ce saboda nauyin wahayin sai a ga goshin annabi yana fitar da zufa irin kamar mutum ya sha rana saboda tsananin nauyi da wahalan wahayi. To wannan wasu daga cikin nau'ukan da mala'ika Jibril ke zuwa ma da annabi sallallahu alaihi wasallama wahayi kenan. Na'am.
وحدثني عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أنه قال: أنزلت عبس وتولى في عبد الله بن أم مكتوم، جاء إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فجعل يقول: يا محمد استدنيني. وعند النبي صلى الله عليه وسلم رجل من عظماء المشركين.
Na'am.
فجعل النبي صلى الله عليه وسلم يؤرد عنه ويقبل على الآخر ويقول: يا أبا فلان، هل ترى بما أقول بأسا؟ فيقول: لا، والدماء ما أرى بما تقول بأسا. وأنزلت عبس وتولى أن جاءه الأعمى.
Na'am. وحدثني عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أنه قال: أنزلت عبس وتولى في عبد الله بن أم مكتوم. An saukar da abasa wa tawalla ga Abdullahi dan Ummi Maktum. Malaman tarihi sun yi saɓani wurin menene asalin sunansa, amma dai wannan shine sunan da annabi ya tabbatar masa, Abdullahi bin Ummi Maktum. Ita Ummi Maktum ɗin sunanta Atika, shi kuma Abdullahi dan Ummi Maktum ɗa ne ga ƙanwa ko ya ta Khadija bintu Khuwailid. Mun fahimta? Ɗa ne na innatta. Inna kuma kun ga ya kenan ko mene? Ko ƙanwan mahaifiya kenan ko? To haka matsayin shi yake. To ya zo wurin annabi sallallahu alaihi wasallam, faja'ala yaqulu, sai ya zo yana cewa ya Muhammad, ya manzan Allah, istadnini, ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ka nuna mun wurin da zan zauna kusa da kai. Shine istadnini, ma'ana ka nuna mun, ka kusantar da ni, ka nuna mun inda zan zauna kusa da kai. Kun san baya gani sosai, makaho ko? To da ya zo a daidai wannan lokacin kuma wa inda nabi sallallahu alaihi wasallama rajulun min uzama'il mushrikina, Akwai wani mutum daga cikin manya-manyan mutanen mushrikai wanda sun zo suna ganawa da annabi, annabi yana tattaunawa da su. Faja'al annabi sallallahu alaihi wa sallama yu'ridu anhu, sai annabi ya zama yana kawar da kai daga gare shi, yana fuskantar wa'annan manya-manyan mutanen Qurayshawa shugabannin. Wa yuqbilu ala al-akhar, yana fuskantar shi wancan din. Mun fahimta ai. Shi yana magana, annabi sai bai ba shi kula ba, sai ya fi ba wa'ancan kula fiye da mene, fiye da shi. Saboda wata hikima da shi annabi ya hango. Shi na farko Abdullahi bin Ummi Maktum musulmi ne, wani ƙarin bayani ne zai nema, in ba a yi yanzu ba za a yi anjima. Su kuma waɗannan shugabanni ne manya-manya ne waɗanda yana kwaɗayin musuluncinsu, kwaɗayin musuluncinsu yake. Sai yake ganin kamar in ya ignoring ɗinsu ya koma kan wancan, yadda suke da jiji da kai da girman kai, za su iya cewa ma akan wancan makahon ne za ka ƙyale mu. To shi ba girman mulkin nasu yake kallo ba, kwaɗayin su shiga musuluncin yake kai. Sai ya ƙyale Abdullahi bin Ummi Maktum. Kun san akwai abin da wani lokaci za ka settling wani ba dan shi wancan ɗin ya fi wancan mahimmanci ba, a'a, wanda ka ƙyalan ya fi mahimmanci ma akan wanda ka saurara. Wani zai ce bai gane haka ba. Yanzu bari ba ku misali da bashi. Allah ya raba mu da bashi. Sai ana bin ka bashi, sai mutane biyu suna bin ka bashi, da wanda ka san zai fahimce ka zai ɗaga maka ƙafa, da wanda zai ci mutuncinka, sai ka samu kuɗin kuma za ka iya settling mutum ɗaya. Idan kana da wayo da hankali, wa za ka fara ba? Wanda zai fi mutuncinka, wanda zai ci mutuncinka. Shi wancan in ka roƙe shi zai saurare ka. Kenan a idon ka wa ya fi mutunci a cikinsu? Wanda baka ba ɗin ba. Ka fi ganin girman shi kuma ka fi ganin cewa ya fi ganin girman ka. Shi yasa kake ganin shi bari ka ƙyale shi zai saurare ka. Shi kuma wancan bai san mutuncinka ba, kuɗin shi ya sani. To saboda wani lokaci za a iya ƙyale ka ba wai dan an raina ka ba, a isar ka ce ta sa aka ƙyale ka. To annabi sallallahu ya ƙyale shi ba dan shi bai isa ba, a saboda ga abin da ake so a farauto a wurinsu. Wayannan wasu mutane ne ko wane ne annabi ke tattaunawa da su ɗin? Za ka samu Ibn Abdul Barri a cikin At-Tamhid ya kawo, Abul Walid Albaji ya kawo a cikin sharhin Muwatta, sannan idan ka duba sharhin Zarqani shi ma ya kawo. In ka duba tafsirai ma na Alqur'ani, kama daga kan na Imamu Shaukani Fathul Qadir, kama da kan Imamu Baghawi, Imamu Qurtubi da dai sauran littafan tafsiri duk sun kawo. Wasu suka ce da Abu Jahal, wasu suka ce Walid bin Mughira, wasu suka ce Umayya bin Khalaf, wasu ma suka ce Abbas ne, wasu suka ce Ubayy bin Khalaf, ɗaya daga cikinsu ne. Malamai sun yadda cewa annabi na ganawa da wasu daga cikin jigajigan 'yan jam'iyya kenan, amma mushrikai. Stakeholders ne na jam'iyya amma mushrikai fa ana ganawa da su. To amma wane ne shine ba a faɗa abin ba gashi kai tsaye. To wayannan sun kawo wancan, amma malamai suna magana su kawai ka ƙyale su ba. Wannan mutumin Abubakar ibn al-Arabi al-Maliki, wanda mutum ne mutafannin, an mutumin Ishbiliya ne, al-Ishbili kenan. Ishbiliya tana ina ne? Spain ne? A Spain take? Na'am? Na'am, tana Spain. Ku da turanci ne wancan, amma Ishbiliya. To shi ɗan can ne. Da ya zo kan wannan mas'alar sai yake cewa wasu daga cikin mutanenmu, yana nufin mutanensu 'yan malikiya, sun ce wannan mutumin wane ne, wasu sun ce wane ne. Sai ce amma haza batilun, ce wannan maganan ba gaskiya ba ce. Ya ce kuma wa jahalun, ya ce kuma da jahilci minal mufassirina, daga cikin malaman tafsiri allazina lam yatahaqqaqu dina. Ku duba manya-manyan malaman da ce muku sun kawo wancan abubuwan, Amma da ya zo sai ce wannan maganan ba ta da kai, ba ta da tushe. Sannan kuma da jahilcin wasu da yawa daga cikin malaman tafsiri wanda ba su tantance tarihi a addini ba. Yanzu dan Allah, in ba da giwa da giwa suna faɗa, ai ciyayi ke shan wahala. Ba maganan ka je alƙalanci tsakaninsu. Amma ya ce dalilin shi a nan shine ba su ba ne. Ya ce shi dai Walid ɗan Mughira da shi wancan ɗan Khalaf, ya ce na farko su dai kwata-kwata a Makka suka rayu, ɗaya ma ya mutu kafin hijira, ɗaya kuma an kashe shi a yaƙin Badar. Ba su taɓa zuwa Makka ba, Madina ba. Shi kuma wancan Abdullahi bin Umm Maktum bai kuma koma Makka ba tun da ya hijira. Ya ce ba su taɓa haɗuwa sun zauna wuri guda ɗaya ba. Shi bai neme su ba, su ba su neme shi ba. Ya ce to kuma ta yaya za a zo a ce wai da su ake ganawa? Ga ai manya sun yi magana ko? To ala kulli hal, Imam al-Qurtubi ya koro magana a cikin littafin shi cewa ga abin da Ibn al-Arabi ya faɗa. To ala kulli hal, wasu ne daga cikin dai mushrikai.
Wannan na nuna cewa suratu Abasa madaniya ce kenan.
Aiwa, ai ba ma yana nuna ba, madaniya ce ƙaulan wahidan. Eh, ya faru ne ai a Madina, kuma a kan shi aka saukar da ita. Bari mu karasa sai mu ɗan yi bayani kaɗan ko. Wa yaqulu, sai ke cewa, ya aba fulan, ya kai baban wane, hal tara bima aqulu ba'san, shin kana ganin laifi game da abin da nake faɗa? Fa yaqulu, sai shi yana cewa, la waddima'i ko a wata nuskar wadduma'i ma ara bima taqulu ba'san. Kenan wane ne ke ce ma wani ya aba fulan? Kenan annabi kenan ke magana da su wancan ko? Shi yake ce a'a, ba na ganin laifi cikin abin da kake faɗa. Sai ce waddima'i, rantsuwa ce wannan, wawul qasami ce, wawun ce ta rantsuwa. In aka karanta da domma cewa wadduma, to yana rantsuwa kenan da gumaka. Shi tun da dama ai mushriki ne, da gumaka suke rantsuwa, cewa ina rantsuwa da gumaka wa'inda muke bauta mawa, maganar da ka faɗa daidai ce, babu wata matsala cikin maganar da ka faɗa. In kuma waddima'i ne, to yana rantsuwa da jinanan da suke zubarwa wurin sacrifice da suke ma gumaka. To duka dai rantsuwar ta banza ce. Dama shi ma mutumin banzan ne a lokacin da ya zo da maganar. To saboda he rantsuwa da irin rantsuwa da suke yi ta jahiliya. Fa unzilat, sai aka saukar da abasa wata walla an ja'ahu al'a'ma wama yudrika la'allahu yazzakka aw yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra. Har dai aka gama ba da labarin abin da ya faru tsakaninsu. Saboda haka wa'annan mutanen da aka ce su ne na farko dai dukansu sun mutu kuma ba su musulunta ba. Sannan ayoyin da aka saukar suna nuna cewa waɗanda ma annabin ke magana da su ba musulunta za su yi ba. Eh, wa ma yudrika la'allahu yazzakka. Eh, shi wannan din ba maganan zai tsarkaka ba ne. Da sadaka daga wannan lokacin Abdullahi bin Ummi Maktum sai ya ƙara samun matsayi a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda Allah, menene mu'ataba da Hausa? To zargi, amma zargi kala biyu ne. Zargi kala biyu ne. Akwai zargin da za a yi ma mutum ya yi ba daidai ba, a zarge shi me yasa ka yi ba daidai ba. To ba irin shi Allah ya yi ma annabi a nan wurin ba. Akwai zargin da kuma za a yi maka zargi ne na ina ma da kaza ka yi akan kaza. Abubuwa ka yi guda biyu kuma dukkansu suna da kyau. To amma abin da kai kake tunanin shi ya fi ɗin, to ba shi ya fi ɗin ba, wancan ɗin ya fi. Kun fahimci abin? To shine irin zargin da aka yi ma annabi. Tunda shi annabi tunanin shi wa'annan yana sa ran za su iya musulunta, sai ya kyala wancan. To sai aka nuna mishi a'a, tunaninka na za su iya musuluntan, to ba musulunta za su yi ba.
Shi wannan ɗin makarancin Ƙur'anin nan, mutum mai son jihadi, mutum mai son ibada, to shi ɗin sauraron shi ya fi sauraron wa'ancan. Kun ga Annabi ai bai san gaibu ba ko? To irin mu'atabar da aka yi ma Annabi kenan sallallahu alaihi wa sallama. Tun daga wannan lokacin Annabi idan ya hango Abdullahi bin Ummi Maktumin yana tahowa, kafin ya ƙaraso ya mai shimfiɗa, zai ce mashi warjo ɗaɗon, zo ka zauna nan. Yawwa, yake cewa marhaban, zai ce lale marhaba da mutumin da Allah ya zarge ni a kansa. Aisha take cewa da Annabi zai ɓoye wani wahayi, to wannan wahayin ma ya kamata ya ɓoye na wanda aka tuhume shi akan wani. Ta ce to Annabi bai ma ɓoye wannan ba, to kuma don me zai ɓoye wani abu ma? Mun fahimta ko? Sannan shi Abdullahi bin Umm Maktum ɗin nan mutum ne mai son jihadi, amma kuma baya gani. Yana son aikin alkhairi, ba cewa yake ba gara ma da Allah ya sa ni makaho ne tunda Allah ya sauƙaƙa masa. A'a, takaici yake. Wata ran ya zo ran Annabi an saukar da aya la yastawi alqa'iduna min almu'minina, ko ba ghair ulul darar, lokacin ba saukar da ita ba. Yace yanzu Annabi shikenan, ni wannan falalar da aka ce ɗan wanda suka zauna a gida da wanda suka je jihadi ba za su taɓa yin daidai ba. Allah ya riga ya fifita masu jihadi akan 'yan zaune gida. Yanzu Annabi shikenan na rasa wannan alkhairin, ina ma da idona zai buɗe, ba ya ga duniya ya more ba, ya je jihadi. Kafin su gama wannan tattaunawan sai aka aiko mala'ika Jibril daga saman sama ta bakwai, aka ce ga saƙo, a je tsakanin ayan nan a saka ghairu ulil darar, banda masu lalura, su suna daidai da su ɗin. Aka ce to a saƙa la yastawi qa'iduna min almu'minina, sai aka ce to a sa ghairu ulil darari wal mujahiduna fi sabilillah bi amwalihim wa anfusihim. Akan shi aka saukar da wannan. So biyu kenan. Can an bashi mafita ne, nan kuma an zargi Annabi ne aka shi. Magana tana da girma fa, magana tana da girma. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan mai da shi ya zama acting Imam kuma acting shugaba a garin Madina. Annabi ya yi mishi haka har sau 13. Ai ya samu girma, babba ne kuma ya ƙara samun girma. Allah ya aiko da saƙo. Maganar wasa ce wannan? Idan za a tafi a bar gari, za a tafi jihadi, za a tafi yaƙin Tabuka, za a tafi yaƙin kaza, Annabi ce to yanzu wane shine acting shugaba, muƙaddashi kenan. Saboda haka kuma kun ga ladani ne, baba ladan, shi ma ladani ne, baba ladan.
Akwai wani ɗan uwan ma mai sha'awar ya zama ladan.
Allah sarki, Allah ya ci da shi, Allah ya bashi alkhairi ne, ai alkhairi ne. To saboda haka an ce bisa tarihi ya rasu a lokacin yaƙin Qadisiyya. An ce ya tafi yaƙin Qadisiyya da aka yi lokacin Umar, shekara ta 15 kenan bayan hijira. An ce a nan yayi shahada, aka kashe shi, yana riƙe da baƙar tuta kuma an sa mai silke na yaƙi. Haka nan ya tafi, an kashe shi a wannan wurin. Wasu malamai suka ce a'a, bayan Qadisiyyan ya dawo gida, a gida ne daga baya ya rasu a garin Madina, amma na farkon ya fi tabbata. Mun fahimta kenan wannan an gaya mana dalilin saukar da mene da abasa wata walla. Sannan yan uwa, ƙarƙashin wannan yana da mahimmanci mu riƙa haƙuri da junanmu. Mu riƙa haƙuri da mene? Da junanmu. Duk isanka, duk tunaninka, duk shekarunka, duk iliminka, in dai za a zauna, wata ran za ka wani ba daidai ba, ko da saninka ko ba da saninka ba. Yanzu Annabi gashi ya mai ba daidai ba ko, amma ba da niyyan ya mai ba daidai ba. Kuma aka zo aka ce ga abin da ya kamata, ga abin da ya kamata, kuma hakan Annabi bai sa ya ji haushin shi ba. Kai in kai ne mai gidanku ko oganku ya kira ka yi maka faɗa akan wani na ƙasan ƙasan ƙasanka,
Ga nan ka ja mu.
wata ƴar tsama za ku fara kuma.
Sai a matsayinka na babban ma'aikaci a ce shugabanku ya kira ya maka faɗa akan wani gardener ko cleaner ko gateman wanda halama kana mai welfare, kuma a kira ka a ce dan me ka mai kaza, ina mai tabbatar maka da cewa ba ƙarin girma zai samu a wurinka ba, illa iyaka ka je ka zazzaga mishi. Amma shi Annabi da ya ji wannan sai ya ƙara riƙe shi hannu bibbiyu. Kuma mu sani cewa duk kaffa kaffanka, duk yadda ka kai ga kiyayewa, sai kama wani ba daidai ba. Idan kai kuma aka nuna maka ka amsa, wannan bai nuna cewa kai baka da daraja, wannan bai nuna cewa kai ka gajiya. A'a, wannan yana ƙara ma zama daɗi ne, sai a haɗa kuma sai a ci gaba. Amma dole fa rayuwar nan sai an yi haƙuri. In dai har Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin shi na ƙwararre gwani lamba ɗaya wurin iya zama da mutane, har maƙiya sun shaida, amma wata ran za a samu kaza, afallahu an kalima azinta lahu. To wane ne kai da zaka ce kullum kana kan daidai? Amma sai dai idan mutum ya ba daidai ba, to a gyara mai kuskurensa cikin mutuntawa da darajtawa, kar ya zama kuma ana targeting din kuma shakhsiyarsa, personality shi kuma shi ake so kuma a zo kuma a yi attacking. To Allah ya datar da mu. Ina jin insha Allah ta'ala za mu tsaya a kan shi wannan hadisin da muka karanta. Mun ji sababin nuzul kenan na abasa wa tawalla an ja'ahul a'ma. Allah ya datar da mu. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah Ubangiji ya yafe mana. Na'am Amir. Na'am. Asalin sunan shi kafin mene? Shikenan Abdullahi. Abinda muka ce sunan shi kafin yayi musulunta shine an ta kawo suna, wasu su ce sunan shi Amr, sun kawo sunaye daban-daban, amma dai wannan dai shine abin da ya kamata ka riƙe, Abdullahi. Na'am. Wa alaikum salam. A'a, shi Abu Khuzaima al-Ansari, Abu Khuzaimah al-Ansari, mutumin Madina ne. Muna tawassuli, muna addu'a wannan karatu da muka yi da lokaci da muka ba da, Allah Ubangiji ya ba mu ladan abin da muka karanta. Allah ya biya mu kowa dukkan bukatun shi na alkhairi. Babu shakka 'yan uwa da yawa suna da bukatoci. Akwai masu kawo ruwa wanda daidai gwargwado sai na daɗe ina fahimtar cewa kenan ashe ana ta azumi lokacin karatu kenan. Mutane da kishinsu suke zuwa kuma ana tashi da kishi. Kun ga ruwan nan babu shakka akwai alkhairi a cikinsa ko? To ana addu'a ga dukkan masu ba da gudunmawa da masu kawowa da masu rabawa da masu sha duka, Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Masu kawowa Allah ya biya musu bukatunsu na alkhairi, ya yaukaka dukiyarsu, ya sanya albarka a cikin harkokinsu da kasuwancinsu da komai da komai. Sannan akwai 'yan uwa masu neman aiki, akwai masu neman aure, akwai masu neman promotion, akwai masu neman canjin aiki, akwai kuma wanda suke son su je Ƙaraye, su ma muna ta addu'a Allah raba su da hold up, Allah raba su da rami, duka su kai lafiya su dawo lafiya. Akwai 'yan Kuje, su ma duka dai Allah sa a raba lafiya. To duka kowa da marasa lafiya gida da asibiti. Bambancin Ƙaraye nan ne Kano, Kuje kuma Abuja shi. To akwai 'yan Kuje, akwai 'yan Ƙaraye. To 'yan Ƙarayen nan kusan hanyar Kano akwai hold up, akwai diversion. To Allah ya sa su je lafiya su dawo lafiya. 'Yan Kujen ma, Kujen ita ma yanzu akwai ramuka da yawa ko? To duka dai Allah ya tsare. Da 'yan ƙungiyar muna fata su ma Allah ya ida nufi. Allah ya sanya ma kasuwancinmu da ayyukanmu da rayuwarmu albarka. Allah kuma ya gafarta ma magabatanmu. Za mu roƙi babban malaminmu ya rufe mana da addu'a insha Allah. Kana chatting ne? Ko ya ƙara yance?
Abinda malam ya roƙa Allah ya amsa. Allah ya biya mana buƙatunmu. Allah ya sa wannan zama a cikin mizanin kyawawan ayyukanmu. Allah ya shige mana gaba, ya magance mana dukkan matsalolin da suke damun mu.
Matsalar rashin tsaro da muke fama da shi, muna roƙon Allah ya kawo mana sauƙi, ya ƙara kawo mana mafita a ciki. Zaɓe da ake fuskanta, Allah ya mana jagoranci wajen wanda yake shine mafi alkhairi. Ko da wanda ba shi muke so ba, in shine mafi alkhairi, to Allah ya karkatar da tunaninmu da ƙuri'anmu zuwa gare shi. Kuma Allah a sa a yi lafiya a gama lafiya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.